A'udhu billahi samiul alim minash shaitanir la'inir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Jama'a, barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wannan shiri na Mai Godiya Online TV. Shiri ne da yake wayar da kai akan larurori da kuma cututtuka da suke damun al'umma. So a yau insha Allahu Rabbi za ku ji mu a ci gaba daga inda muka tsaya akan wayar da kai akan cututtuka. Musamman wannan shirin dai da muke kawo muku sati bayan sati a hankali, wanda muke bayani akan yadda halittar ɗan adam take a cikin mahaifiyarsa, wanda muka ɗauka sati bayan sati domin wayar da kai akan matsalolin mata. Mata iyayenmu, ku yi ƙoƙari ku dinga bibiyan wannan shiri domin ƙoƙari da ake yi wajen kawo zaƙulo muku matsalolinku, musamman na masu ciki. A yau za mu yi bayani akan ciki a matakin sati na 9, wanda mun yi tun daga na sati na 1, na 2, har zuwa yanzu. Yau Allah ya kawo mu za mu yi bayani akan sati na 9. A ciki a sati na 9 mace za ta samu wasu 'yan canje-canje kaɗan, wanda yake a wannan sati na 9, wanda yake ciki a matsayin yana da wata 2 da sati 1 kenan za a ce. A sati na 9 mace za ta iya samun nauyi a mara wanda fiye da na kowane lokaci, saboda me? Ɗan yana developing, yana girma, wanda wasu masana suka ce yakan daidai da girman ɗan yatsa, wasu kuma suka ce a'a, ya mafi haka, domin me? Ya samu Allah ya mai halittar hannayensa cip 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 haka, domin halittar tana zuwa lokaci bayan lokaci kamar yadda Ubangiji yake tsara ta a ciki yadda ya ga dama, domin shi Allah abin da muka sani ne fa'alun lima yuridu ne, kuma ƙadiran alama ya sha'u, ma'ana mai aikata abin da ya nufa ya ga dama, kuma mai iko ne akan abin da ya so, Allah kenan. To alhamdulillah, a wannan sati na 9 suka ce, masana suka ce za a saman mai da gira, ma'ana shati na ido, kurmin ido za su fito, da kuma alama na gira, giran ido wannan za ta fito. Haka kuma zai samu jikinsa zai developing fiye da idan kuka kalla a hoto, gashi nan mun sa muku, za ku ga ga kan shi, ga komai da komai ya fita, ga hannayensa. To haka Allah Ubangiji Maɗaukakin Sarki yake tsara. Mai ciki za ta gani, gashi nan a screen ɗin wayanta. Sannan za ta samu irin wata wata a wannan sati na 9 duk wasu abubuwa na amai ba za ta yi, wasu kuma za ta samu irin gajiya sosai, musamman saboda nauyi ɗin da yaron ya fara girma. Za ta samu irin jin ɗan jiri wani ɗan lokacin da sauransu. To abin da ake so, mace ta ci abinci mai lafiya, ma'ana ta ci abu da suke ɗauke da sinadarin da yake ɗauke da vitamin B6, vitamin B12, vitamin D, wanda za ta ɗan diga ɗan movement kaɗan-kaɗan. Ma'ana cikin abubuwan da za ta ci wanda za su kaman ɓangaren fruit, za ta ci, ana so za ta ci banana, wanda yake mai yake da suna ayaba kenan. Sannan akwai abin da ake cewa fiya ko avocados, haka fiya kenan da Hausa, za ku gan shi ɗan itacuwa ne mai albarka, mai ɗauke sinadarai masu ƙara lafiya musamman ga mai ciki. Sannan kuma za ta sha lemu saboda samun narkewan abinci, vitamin C kenan a cikin shi, wanda zai taimakawa a cikin gudanar jinin jikinta. Sannan kuma za ta wayannan a ɓangaren kenan 'ya'yan itacuwa. Duk da za ta kiyayi abubuwan da za ta kiyaye su kuma a ɓangaren da ya kamata, irin nasu abinciccika, kamar irin su akwai wanda suke amfani da shi kamar butter, irin su mayonnaise. A wannan satuttukan mace za ta kiyaye mayonnaise, abinciccikan da basu dahu ba, irin su kwai da bai dahu ba, da kuma abubuwan da aka yi kamar irin su mayonnaise, za ta kiyaye shi sosai ma kuwa. Sannan kuma za ta kiyayi irin kifi da bai dahu sosai ba, ko a ce an ɗan yi farfesun shi, har ma gwanda a ce an soya shi kuma an tsana man shi sosai, babu wani mai sosai da zai kawo tashin zuciya a cikin wannan sati na 9.
Domin ba ku manta ba, mun ce za mu dinga gaya muku irin. Sannan za ta ci abinci marasa nauyi masu kuma gina jiki, kamar irin su shinkafa yana da kyau za ta ci sosai a wannan lokuta. Sannan kuma za ta ci irin su masara da mata suna kwaɗayi, duk daga cikin abinciccika. Wannan mun da ɓangaren abinci, abin da za a ci kenan, irin su masara ko wacce aka dafa haka. Sannan irin za ta yi amfani da kuma shayi kamar irin na su goruba, ko ta ci goruban da su magarya. Duka waɗannan abubuwa suna ƙara lafiya da kuma ƙara lafiyan baby. Ubangiji Allah Maɗaukakin Sarki ya ƙara mana lafiya baki ɗaya. To, waɗannan abubuwan da muka yi bayanansu a taƙaice da waɗanda za a kiyaye, abubuwan da ba su inganta ba ko ba su dahu ba sosai, sai mace ta kiyaye domin ƙarin lafiya da kuma ɗaukar amanar da Allah ya bata. Sannan gashi nan mun sa shi a screen ɗin waya, za ki gani a sati na 9, sannan da duk wasu alamomi da za ki ji a jikinki. Wallahu alam, Allah Ubangiji ya ba da lafiya. To, insha Allahu Rabbi, ba tare da mun tsawaita ba saboda lokaci, za mu dakata a nan, za ku ji mu a karo na gaba. Sannan kuma a ga waɗanda suke samun yawan gajiya ko kuma yawan miscarriage, ɓarin ciki a waɗannan lokutan, idan ciki yana wannan lokacin, to ana kiyaye duk har yanzu ciki bai yi ƙarfi ba, ana rage saduwa, ba za a dinga yi akai akai ba. Domin me? Akwai wanda mahaifansu da is light ta kenan, ba ta da ƙarfi sosai. A wannan ana buƙatar wasu ma sai a ce bari sai an ɗaure mahaifan, domin akwai wanda duka a wannan lokutan za su dinga yawan samun firgici. Sannan kuma mace ta kiyayi duk abin da zai firgita ta da tsoro da sanya fushi. Sannan ta yawanta shan ruwa. Ruwa yana da kyau musamman duka a wannan lokaci. Ta yawanta yawan azkar da karatun Ƙur'ani, domin lokacin da ake halitta ne, insha Allahu Rabbi, Allah zai samar mata da yaro mai haƙuri kuma ba tare da shaidanu sun kusance ta ba. Zan dakata nan, za ku ji mu a karo na gaba. Daga naku Malam Abubakar Mai Godiya nake ce da ku, ku huta lafiya jama'a. Assalamu alaikum.